Hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama wasu mata 15 kan zargin su da karuwanci a sassan Kano. Yankunan da hukumar Hizba ta kai samame na kama karuwan sun hada da Sabon Gari da Miyango Road da Hadejia Road da Hotoro Tinshama da Bakin River da kuma kan titin Gidan Zu. Yawancin 'yan matan da aka kama 'yan shekaru 19 ne, kuma ba karan farko da Hizba ta kama su ba kenan kan ayyukan baɗala. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano, Mujahid Aminuddin, ya ce yawancin 'yan matan an kama su har an gurfanar da su a kotu, amma har yanzu ba su daddara ba. Ya ce abin takaicin ma shine wasunsu daga wasu jihohi suka zo, wasu kuma daga wasu ƙasashen ƙetare, waɗanda suke zuwa suna yin karuwanci da sauran abubuwan baɗala. Saboda haka ya ce suna kira ga al'umma da su riƙa kawo musu rahoton duk inda suka ga irin waɗannan abubuwa. Ya ce wasu daga cikin yaran addu'a kuma suke buƙata, saboda idan aka zauna da su aka yi musu magana kan irin rayuwar da suke yi, sai ka samu wata wahala ce ta shigar da ita cikin harkar. Haka kuma jami'an hukumar ta Hizba sun cafke wata mota makare da kwalaben giya 8,600 a jihar Kano. Babban kwamandan yaƙi da kayan maye na hukumar ta Hizba, Idris Ibrahim, ya ce sun cafke motar ce a yankin Kwana Ɗangora bayan ta shigo daga jihar Kaduna. Ya ce sun taso motar daga jihar Kaduna inda suka lura da ita tana shiga jihar Kano, kuma suka tsare ta a Kwana Ɗangora inda direban ya yi yunƙurin guduwa amma suka kama shi. Ya ce za su gurfanar da direban a gaban kotu idan sun kammala bincike. To ita kuwa wata sabuwar amarya mai suna Aisha Aliyu da ke ƙauyen Nasarawa a ƙaramar hukumar lafiya ta jihar Neja ta yi wa angonta yankan rago. Mazauna yankin sun tabbatar wa da manema labarai faruwar lamarin, inda suka ce amaryar ta hallaka angon nata ne da misalin ƙarfe 1 na dare lokacin da mutane ke bacci. Rahotanni daga yankin sun ce ma'auratan sun yi aure ne a ranar 31 ga watan Disamba shekarar 2023 da ta gabata. Wata majiya ta ce sabbin ma'auratan sun samu matsala da yammacin ranar Lahadi. Kazalika majiyar ta ce an sulhunta ma'auratan kafin dare, amma cikin dare mahaifiyar angon ta ce ta ji shi yana kurma ihu na neman taimako. Majiyar ta ce amaryar ta fara daɓawa angon wuƙa a ƙirji ne kafin daga bisani ta yi masa yankan rago. Sabbin ma'auratan dai sun kwashe shekaru suna soyayya har zuwa lokacin da aka saka ranar bikinsu, amma daga baya amaryar ta sauya ra'ayinta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Wasiyu Abiodun ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin. Ya ce kafin zuwan jami'an 'yan sanda wadda ake zargin ta tsere, amma ana ci gaba da bincike domin gano inda ta ɓuya.